Mataki na biyar, ɓangaren haddar hizo 10 tare da tangimi. Wanda ya zo na biyar shi yana da 40,000, wanda ya zo na huɗu yana da 50,000, wanda ya zo na uku yana da 60,000, wanda ya zo na biyu yana da 80,000, yayin da wanda na zo na ɗaya yana da ₦100,000. Wannan ya shafi ɓangaren maza, haka ma abin yake a ɓangaren mata. Wato za a yi times two a kowane mataki, a kowane matsayi. Sai mataki na huɗu na gasar, matakin da na ƙunshi har da hizo 20 tare da tajwidi. Wanda zo na biyar yana da ₦50,000, wanda ya zo na huɗu yana da ₦60,000, wanda ya zo na uku yana da ₦80,000, wanda ya zo na biyu yana da ₦100,000, wanda ya zo na farko yana da ₦150,000. Haka sakamakon yake, haka kyautar take a ɓangaren 'yan uwa mata, ga wadda ta zo ta biyar, ta huɗu, ta uku, ta biyu da ta ɗaya, kamar da aka ambata. Sai mataki na uku na gasa, matakin da ƙunshi har da hizo 40 tare da tajwidi. Wanda ya zo na biyar yana da ₦60,000, wanda ya zo na huɗu yana da ₦80,000, wanda ya zo na uku yana da ₦100,000, wanda ya zo na biyu yana da ₦150,000, yayin da wanda na zo na ɗaya yana da kyautar ₦200,000. Wannan ya shafi ɓangaren maza, kuma ɓangaren mata su ma haka za a ba su, kamar yadda gwamnati ta yi tanadin kyaututtuka ga 'yan takarar. Sai mataki na biyu na gasar, matakin da na ƙunshi har da hizo 60 kammale tare da tajwidi. Wanda ya zo na biyar yana da ₦80,000, na huɗu yana da ₦100,000, wanda ya zo na uku yana da ₦200,000, wanda ya zo na biyu yana da ₦250,000, wato kwata miliyan. Wanda ya zo na ɗaya yana da ₦300,000. Wannan ya shafi ɓangaren maza, haka kuma ɓangaren mata su ma haka za a ba su. Sai mataki na ƙoli, mataki na farko na gasar, matakin da na ƙunshi har da hizo 60 kammalai tare da tajwidi da tafsiri cikin harshen Larabci. Wanda ya zo na biyar yana da kyautar ₦100,000, wanda ya zo na huɗu yana da kyautar ₦150,000, wanda ya zo na uku yana da kyautar ₦200,000, wanda ya zo na biyu yana da kyautar ₦250,000, wanda ya zo na ɗaya, wato gwarzon shekara, yana da kyautar kuɗi ₦700,000. Wannan shine za a bayar da ɓangaren mata, wanda ya zo na biyar har zuwa na ɗaya, kuma ₦100,000 ga wadda ta zo ta biyar, 150,000 ga wadda ta zo ta huɗu, 200,000 ga wadda ta zo ta uku, 350,000 ga wadda ta zo ta biyu, da kuma ₦700,000 ga wadda aka bayyana Umar Shehu Ladan Kauran
Dan gyara muna mu dan.
To kamar da aka saba, idan mai martaba ya kammala naɗa gwarzon shekara, akan ba shi dama ya karanta wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani
Dan gyara sai mu ɗauki mai martaba.
Don haka a yau ma idan an kammala naɗin gwarzon shekara, za mu ba shi microphone to domin ya gabatar da karatu wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma.
Ina
Ina ne an san
Za ku koma can wajen mata.
Da zarar an kammala wannan naɗi, gwarzon shekara zai zo
Sai ka ɗan gyara kai mai
Alƙur'ani mai girma a wajen wannan biki na rufe musabaqar karatun Alƙur'ani mai girma ta jihar Zamfara karo na 25 da a yau ake bikin rufewa. Kuma muna fatan 'yan uwa za a ci gaba da gabatar da addu'o'i na samun nasarar wannan tawaga ta jihar Zamfara da za ta wakilci jiha a jihar Bauchi, tare da yin addu'o'i na samun tsaro da dawwammamen zaman lafiya a wannan jiha da kuma Najeriya baki. Kuma a daidai wannan lokaci yana gaisawa da manyan baƙi da ke a wajen wannan taron. A daidai wannan lokaci muna gaisawa da His Excellency Deputy Gwamna Sanata Hassan Muhammad Nasiha Jarman Gusau, Sauran manyan baƙi da ke wajen wannan taro.
Yau ce ranar da Allah subhanahu ya nuna maka ka lashe wannan zama zakara gwarzo na wannan musabaka. Ya kaji lokacin da aka kira sunanka a matsayin wanda ya lashe wannan musabaka?
Alhamdulillah, alhamdulillah, lallai na ji daɗi sosai ganin wannan nasarar Allah bayan ta zama gwamnan shekarar jihar Zamfara, kuma wanda zai wakilci jihar Zamfara zuwa musabakar ƙasa wadda za ta gudana a jihar Bauchi.
Daga wace ƙaramar hukumar mulki?
Daga Ƙauren Namo da local government.
Ƙauren Namoda. Ya wanne zaka ce ma al'umma da suka zo daga Ƙaura domin taya ka wannan murna?
Ina godiya gare sosai akan wannan niyya muna su kuma da suka tako da kafin zuwa wannan niyya taro, kuma ina godiya gare sosai da su da sauran mutanen jihar Zamfara gaba ɗaya.
Wani irin shiri gare ka na tunkarar musabakar da za a yi ta ƙasa a jihar Bauchi?
A shirin da nake da shi shine shirin da na taɓa yi a sadda na wakilci jihar Zamfara zuwa musabakar ƙasa wadda ta kasance a 2020. Na wa jihar Zamfara wakilci a tafsir, kuma na zo na uku a national gaba ɗaya. To alhamdulillah, kuma zan ƙara kwata wannan shiri tare da addu'ar jama'a, addu'ar uwaye da malamai, saboda addu'a ita ke taimakon mutum, ba wai zan tsaka karatu ba. Alhamdulillah, masha Allah.
Haja kuɗin baya kaɗan. Kuɗin baya. To, na samu ko? Good. Alhamdulillah. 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 To, za a sa zinari. Ya ta zama Bauchi.
An yi baya da abin ya faɗi ta haka na sai a sa ɗan kunnen.
Ya hau gudu, a taɓa gudu. Ga ina ta can baya. Sun sako har san baban na ba. Sun ga ko wurin. Ga ta can baya ta.
Ɗaukar sarƙar ta.
Ga can baya. Sun ga nuna. Ke? Ma'aikaciya ce.
Ga
To, kama. Kama.
Wanda ya rage yanzu mai martaba zai rataya mai takobi.
To, ba, kuma to gama kana. Haja, ɗan yo baya kaɗan. Ga yana nan da ne. Za a ai, kuma za mu sa su yi tsakiya. Yawa. Su wasu ɗan tsaya, na masa. Ina za su Jami'a, bari na sa tsakiya su hoto.
Sai sun yi hoto.
Zo ta ina, ina ta, ina ta, ina ta.
Sai sun yi hoto.
Kira ina ta. Ina, ina ta. A, to ko ina shi kuma
To, ina ka san inda ina take? An ja can.
Ga ina ta nan. Ke, ke. Are. Ga ina ta nan. Kuma shi haka nan. Ga ina ta nan. To. Kun ɗauka. Kun ɗauka ko? Kun ɗauka ko? To, to, ku hita, ku hita ku ɗauke su. Ha?
Bayan da aka naɗa ta gwarzon shekara a wajen musabakar ta wannan shekara. In ta gama gaisawa, ita ma za mu buƙaci ta zo ta karanta mana wasu ayoyin Alƙur'ani mai girma. Sai dai matan da na rakiya sun yawa, an rage. Shari'a ta hana mu cakuɗan maza da mata, mu kiyaye. Ga microphone.
Sunanta, ni a sunanta?
Haulatu Aminu. Hawwa'u da kin bari mama ta ɗan shigo.
Ko ga mata ubanta, ga mamata nan ne ta taho. A'a, ga mamata can.
Ku ba mata su.
Can sai mu dinga ebewa.
Hajiya, Hajiya, da Allah ɗau kaɗan.
Kuma ba mu abun nan ba.
Ina watan ki
Eh, Sanusi ka ɗauka matsa.
Aiki da karatu da kika yi, ga yanzu kin zama babban mace.
Allah wanda ya ɗauka
Allah sashi sabon kawai.
Don Allah Sanusi bari ya saki guda ni in fita.
Ina ce ta duniya. Ina kama ki mata madadin gwamnatin jihar Zamfara Bello Matawallen Maradun da kuma ita Her Excellency Jummai Hassan Nasiha da mai ɗakin Dr. Bello Matawallen Maradun, a duka muna ita First Lady, muna kama ki murna da wannan al'amari da kika samu, kuma muna wata zaki amma da wannan dama ki mutunta kanki, ki zama mai nutsuwa, kuma ilimi yanzu kika fara, ki ci gaba da neman ilimi. Allah kuma ya sa ku ya cancan. Muna maki murna kuma da gwamnatin jihar. Allah ya kama.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء، وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء
Maza ne ko da kin ce kin ga wanga ma namiji ne ga wanki misali. To misali.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Ke ce kika zama gwarzuwa ta ɓangaren mata a wannan shekara ta wannan musabaka. Ya kika ji lokacin da aka kira sunanki a matsayin ke ce kika samu wannan nasara?
Gaskiya na ji farin cikin da ban taba ji ba a rayuwata tun da mahaifiyata ta haife ni sai a wannan rana da ya kasance ni ce na zama gwarzuwar shekara, duk da cewa ban taba kwatanta ko da in yi matakin tafsiri ba, amma lokaci guda na yi kuma Ubangiji ya bani nasara har na zamanto gwarzuwar shekara. Ina cikin farin ciki sosai sosai.
Iyaye su ne waɗanda suka aza ki a wannan hanyar har kika kawo wannan lokaci. Wace irin godiya zaki musu da kuma al'umma da suka zo wannan musabaka domin taya ki murna?
Ina matuƙar godiya ga malamai na domin duk wata gudunmuwa su suka bani ita, da su da mahaifana. Mahaifana da ba su bani duk wata gudunmuwa ba da jajircewa su da ban kasance haka ba. Ina matuƙar godiya gare sannan duk al'umma da suka zo wurina suna taya ni murna, ni ma na gode sosai sosai. Na gode.
Wani irin shiri kika yi na tunkarar musabakar da za a yi ta ƙasa a Bauchi?
Insha Allahu ina nan ina shiri, na yi shirin da insha Allahu jihata sai ta yi farin ciki da ni kuma ta yi alfahari da ni na kasancewa gwarzo shekara ko a.